Namiji, balagan ɗa namiji, he sees a woman in a dream. Lokacin da namiji zai balaga, yana ganin mace ne a mafarki mai cikakken sura, mai komai Allah yake nuna masa. Idan namijin kamilalle ne, da dai zai auro ki, wannan rawan kan da yake, za ku ga wasu maza sun fi wasu rawan kai. Za ki ga yana ta rawan kai yadda kika san ya ɗauke ki ya haɗe ki. Idan kin ga aka gama haka, ya dawo gida ya ga ƙawarta, yana cewa, "Mun gode fa, wallahi na gode." Ya ga mamanta ya godiya, ƙannan mama ya godiya, ƙawaye ya godiya, ya zama kamar mahaukaci. Kin tabbatar da yarinya lafiyar ta kalau, wallahi lafiyayya ce, because godiyan da zai ga ciyawa, wallahi zai gode masa. Ciyawan gidanku, fulawan gidanku, sai ya gode masa, zai ta godiya because lafiyar ki kalau. Amma idan ya zo ya same ki gara gara, ko dama an gama harka a waje, idan ya zo, na rantse miki Allah, wani sai kin yi sati baki gan shi ba, sati baki gan shi ba, because sai ya fara duba cikin ƙawayen amaryar nan da suka zo, wace ce ta fiki a ciki. Sai ki ji an jima yana neman ƙawarki. Shi namiji ba, kar ki ɗauka wani abu ne, ki rubuta ki ajiye. Shi fa is polygamous, aro ne. Kar ki zauna ki ga ko wata tana can, za ta so tana gani kamar za ta iya kora ki a gidan auren ki. Ki yadda san da fatan kina ji na. Kar ki ɗauka kin yi aure kawai kowane labari kika ji labari zai kora ki a gidan aure. It's not like that. It's not all stories that will send you out of your marriage. You have to bend down, tighten up your belt, ki sani cewa aure kike yi don Allah. Amma kowane labari, waye wannan a wayanka? Ai kin zama wawiya wallahi. In kin san wawiya, ni mata ko mata mamaki suke ban. Yaya zan zo in ga mace a wayarka? Ai idan na gani, na ga in ma zan buɗe wayanka ni Juwairiya, idan na ga siffan soyayya da ake a waya, na ga tana kiran ka "Honey, darling, wallahi ban gan ka ba, kaza kaza," sai in je ki practice. Ai sai in samu madubi, sai in ci gaba, "Honey, darling." Ah, ba ki koya ba? Oh, ke mai miji, ke mai miji, wata a waje ta ƙwace miji ta bar ai kin zama wawiya wallahi. What? Ai kullum in zan yi wa mata lecture, in na zauna da yara, this is what I used to tell them. Yaya za ki ga mace a waya, a waya kawai, just seeing her on the phone, kin ganta kawai a waya, shikenan, that is enough reason kawai ki bar auren ki, ki bar yaran ki biyu, uku, huɗu, biyar, fiye da biyar, because of a woman? Wallahi billahi da ki san cikakkiyar mace ba, na rantse miki da Allah. Namiji, ko kin ki ko kin so, is polygamous. Idan ke ne yar sarkin Agadas, sai ya ga wata mata ya so. Duk in kika ganki, bar ga san san sa ki ji da kyau. Idan ke ce, karki ga yanzu ya taso yana ta barbare, yana ta binki, yana barbare, kwana kaɗan ne, you have to work it out. Shi yasa ake so ki zama mai addu'a, ki zama mai tsare hakkin Allah, saboda Allah ya fighting for you. You don't leave it. Amma kawai kin ga waya, wai kin zo gida, mama dan iska ne, ina ganin nude pictures, ina kaza. Ai wallahi kin zama wawiya, you're not even strong. Ai mace mai wayo in ta buɗe waya ta gani ba ta faɗa. Sai ki je ki sujada, "Ya Allah, ina roƙonka, wannan hali na banza da yake, Allah ina roƙonka tsare shi. Ya Allah ka taimake shi kar ya zama mazinaci. Allah na roƙe ka kare imaninsa, ka kare mutuncinsa, ka kare kimarsa," domin ke addu'ar ki karɓaɓɓe ne. Ita ta yana rubuta musu zunubi, ke da ake rubuta miki lada. How can you be the same with them? How can you be fighting over nothing? To wannan zaki gyara. Ni bari faɗa miki, mijina mijina ne. Let's go on that. Mijina ma mijina ne. Sai ki bari in kika zo sai mu zo mu tare ya zama mijinmu. An ya zama mijinmu sai mu san mijinmu ne. Amma kina can bayar Allah kina ta fafutuka, ni na samu na shiga daga ciki. Eh, na shiga daga ciki. Wai wata sai ta ɗauki waya, sai kiga ta yi pi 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 pi, tana yi wa budurwa. Ba ke ba mijina, ji wawiya. First class wawiya, in kina neman ta ita ne wannan. You don't fight women outside. Ai za ki ƙoƙari ne ki ƙwace miji. Ni na ce ko aboki ne, ƙwace aboki nake yi. Ya kike ƙwace aboki? Aboki ya zo ya ɗauki mijin ki yau ya fita, gobe ya ɗauki mijin ki ya fita. Ki je gidan shi ki tambaya me ya fi son ci. Sai ki zo ki yi abun, sai yayi tab za su sai ah, wani har za ku fita da ku gashi nan na dafa muku kaza ka, sai ya ji abin da ya fi son ci, sai ki ga aboki ya dawo, sai su zauna gidanki a ciki. Gobe zai ce baki dafa ba, kin ga an fara dawa gidanki. So ya ɗebi mijin ki je yawon garmo da an daina shi, saboda kin zama mai wayo. Baki da wayo and you call yourself a woman? Dole ki zama mai wayo. Sa'annan rashin ɗaukin auren a matsayin ibada. Yadda kike sallah, ki azumi, ki zakka, haka aure yake. Yadda za a tantance a baki lada, haka ake bayarwa a aure, ibada ce. Mun gane wannan? Ba zaman bariki ba ne aure, ibada ce.
Sai kuma abin da yake bata auren shine akwai ƙarya. We all believe in lies. We believe in lies. We build up the marriage of lies, a ƙarya. Sutura zaki sa, a ci gaba da ƙarya. Duk abin da zaki a yi ƙarya. Eh, ke kin zo ba da haka ake neman auren ba, ba za ki nuna gidanku ba, sai ki dinga nuna gidan kawu, ki dinga nuna kawu. Ni na isan ɓoye iyayena da suka sha naƙuda suka kawo ni? Ai duk yadda kika zama haɗaɗɗiya, iyayenki nan iyayenki ne. You can run away from the truth. Su ne iyayenki, iyayenki kuma na har abadan abada. Mu Musulunci ya mana gata. Wallahi ko iyayenki ba musulmai bane, ba taɓa canza iyaye. Mu Musulunci bai yarda ma ka canza sunan ubanka ba idan ba musulmi bane. Tsabaragen Musulunci ya san darajar iyaye da kimar iyaye da martabar iyaye. Sunan babanki ba musulmi bane. Idan yanzu ni sunana Juwairiya, idan babana Emmanuel sunansa, zan biyar Juwairiya Emmanuel, ba zan canza ba. Kowa ya gani ya san Emmanuel ne ya haife ni. Ni'ima ce da rahama ta Allah ya sa na zama musulma. So that's just the plain truth. Amma Musulunci ba wanda ya ka wulakanta babanka don kina yi. To in aka gina auren akan ƙarya, ya je ya yi auren ƙarya, ya sa ya kawo, kin sa shi ya yi sata ya kawo miki kuɗi, kin dinga cewa kaza kaza, an zo zaman ƙarya zai yi. Na san wata mata, kullum tana ban labari, kishiyarta suna zaune da kishiyarta, kullum sai ta ce ai an yi kaza, yi labari ya ki sama ya ki ƙasa. Buɗan bakinta sai ta ce ma kishiyan amaryan, ta ce, "Ni kan wacce wane ke baki labarin nan?" Ta ce, "Alhaji ne, mijinsu kenan." Ta ce, "Ke tuntuni da ma baki san ƙaryan Alhaji ba, baki san ƙaryan Alhaji ba. Ni na san labarin nan ƙarya ne saboda Alhaji ne, ba shi da aiki sai ƙarya." Alhaji mata sun gane makaryaci ne, ƙarya tsagwaron ƙarya. Now my next lesson shine mata, ƴan mata da ake aurar da su, za ki je gidan wata mata ki aure mijinta, you are supposed to be humble. You are supposed to be humble. Na san wata, miji zai aure, kuna ganewa, ya ɗaya maganan ƙarya muke yi, kun gane, ya ɗebo ƙarya tas ya dinga gaya mata, ƙarya ya dinga gaya mata: "Ai matana bata iya girki ba, matana mummuna, ga kazanta, mata tana fafa." Duk mutumin da ya je ɗebo labarin matarsa ya kawo ya dinga jera miki, ke ma you're not safe. Uwar ƴaƴan shi ya ɗebo labari ya zo yana gaya miki ƙarya, ki zauna ki riƙe ƙarya, kina rayuwa akan ƙarya, you are not safe. Ya gama jera mata tas, ta hau bori, ya hau, ta hau bori, aka mata ƙarya, aka zage uwar gida, aka yi komai. Sai ranar reception ya tashi, za a je reception, sai ya ce mata, "Wallahi ban san ma ya zan gaya miki maganan nan ba. Mama na ta ce dole dole sai uwar gidana ta je reception. Ta ce kaza, ni ban san me yasa Hajiya za ta mun haka ba." Ya dinga zungara ƙarya. Ita ta ɗauka da gaske ne. Aka fara canza kaya, ta uwar gida za ta je, kin san yara. Ta fara canza kaya, ya ta sa wannan, tana ta nemo wannan, tana ta rawan kai. Da jeep ya zo ɗaukan amarya za a je reception, mota na zuwa, ba za ta buɗe, ya kamata ga ango ne a gefe ko? Sai ta ga uwar gida, ta ce mun, "Malama, uwar gidana da na ganta sura kaɗan faɗi." Ta ce, "Da na ga mata kamar Balarabiya kyakkyawa, ko in an ce zama mai sharata ma, wallahi ban isa ba." Ta ce, "Ni dai na shiga motar nan, na gaishe ta, ta amsa ba ta amsa ba oho." Ashe miji yana can reception hall da ƙawaye ta, sun yi layi suna jiran uwar gidan shi ta zanno. Reception ya zama na uwar gida. Ana dannowa, yana cire dollars, yana karin dollars. Ƙawayenta tana taku. Ta ce sai ga mu nan. Ta ce tun ɗan kwali algogoro na kai na ya fara faɗuwa. Ana nan ribrim, ƙawaye nan suka fara ɓuya. Aka je reception dai kawai ya zama na uwar gida. Aka sha disco, aka sha waye na uwar gida. Ta ce muna gefe, ina yi kuka, na yi kuka. Sai ce mun inda Allah bari na kai ta gida, ina zuwa. Ta ce ai ba shiri muka nemi mota mu mako watsi, reception dai na uwar gida ne.